Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Da lamban ko ɗaya. To wannan yaro ɗan garejin sai ya ce ga lamban su a rubuce a garejin su.
Ya ga Allah, na ɗauko makamin a wani ta na ƙwace shi ba ya na goma da na danne ta a ƙasa. So makamin dama na danne ta jikin kujera ne. So ta ɗauko makami irin dashin nan shine ta ɗan kuskure ni a jikin riga na, ni kuma yana karɓa har ga Allah. Dan daga niyan taimaka masa har yi sanadiyar kora na a gareji. Na yi shekara ɗaya ba na zuwa gun aiki.
Ba da jimawa ba, 'yan kwanaki kalilan mun gabatar muku da wani shiri na musamman game da wata dattijuwa da muka ce tana da kimanin shekaru 70, wacce aka yi mata kisan gilla, aka bi ta har gida aka yi mata yankan rago.
Wallahi wasu ne suka shiga suka yanka ta. Na ce kamar yaya? Ya ce yanka ta daga sani. Na ce to Allah karɓi shahadanta, Allah karɓi shahadanta. Na
Wanda a wancan lokaci muka ce muku ba a ci nasarar kama wanda ya wannan kisa ba, kasancewar makwabtanta waɗanda suka jiyo ihunta sun yi sakaci wajen mu'amalantar matsala ɗin. Haka zalika jami'an tsaro a wannan lokaci ba su ci nasarar kama shi ba, an dai gan shi akan katanga, daga ƙarshe ya ɓace ya tafi abinsa. To da ƙarshe wannan matashi an ci nasarar kama shi kuma ya bayyana dalilin da ya sa wannan kisa. Sai dai abin takaici, cikin kuka ya bayyana cewa wannan mata fa mahaifiyar abokinsa ce. Na'am, babar abokinsa ce. Makwabtakan nan da ake amincewa da juna, wannan zai shiga gidansu wannan, wannan zai shiga gidansu wannan, ba ma iya nan ba, har cikin ɗaki yana iya shiga. Abin da zai tada maka da hankali game da wannan rigimar, bai kashe wannan baiwar Allah saboda wani babban abu ko ya fashi da makami ko wani abu ba. A zahirin abin da ya bayyana, Allahu a'lam, ya bayyana cewa dai saboda sifana ya kashe ta. Wataƙila saboda nisan abin da aka yi kisa saboda shi a matsayin dalili, tuni ka shiga cikin kokonto, kana ma tambayar zuciyarka mecece sifana. Amma bayan ka dawo cikin hayyacinka, ka riga ka san cewa sifana wani ƙarfe ne da yake da baki biyu wanda ake amfani da shi wajen kunce tayar mota ta hanyar cire notukanta. Ga wata tambayar da watakila za ta iya zuwa zuciyarka, menene alakar wannan matar da sifana? Ita ko a matsayinta na mace, ita da ba bakanikiya ba, sannan shi kuwa me ya kashe saboda ƙarfin sifana kawai zai kashe dattijuwa? Duka za ku ji labarin filla-filla daga bakin ya. Duk da yake yana magana ne cikin kuka, muryarsa ba sa fitowa sosai, wataƙila kuka ne na nadama, wataƙila kuma kuka ne na takaicin an kama shi. Duk da yake abin da ya fi bayyana da alama cikin abin da muke kyautata zato, yana kuka ne saboda nadama. Gabanin mu sanya muku jawabin shi wannan yaro, mu sani cewa a cikin maganganun da ya yi akwai wani abu da akwai darasi mai girma a cikinsa wanda ƙarshe za mu yi tsokaci a kai. Shine yadda ya shigo da wani mutum ya ce da shi suka yi tarayya wajen yin wannan kisan kai, amma daga baya da kansa ya tabbatar da cewa babu laifin wannan mutumin, kawai wani laifi ya masa ya mention ɗinsa a cikin wannan laifi. To za mu muku ƙarin bayani daga bisani bayan mun ainihin saurari wannan hira da aka yi da wannan yaro da ya aikata wannan aika-aika a cikin jerin darasin da za a ɗauka a cikin wannan labari.
Da na danne ta a ƙasa. So makamin dama na danne ta jikin kujera ne. So ta ɗauko makami irin dashin nan shine ta ɗan kuskure ni a jikin riga na, ni kuma yana karɓa har ga Allah.
Bayan kwana 2 da aukuwan wannan abu, ko kuma na ce ƙasa da kwana 2 da aukuwan wannan abu, Allah ya ba da nasara wa rundunar 'yan sandan jihar Gombe yayin da suka kama wani mai suna Mustapha Adamu, wanda muka faɗa a sama, wanda aka fi sani da Abbati, wato ranar 22 ga wannan wata da misalin ƙarfe 1:30 na rana, wanda lokacin da ake bincike, shi wanda ake tuhuma wato Abbati ya sanar da mu cewa ya shiga ɗakin Damori da nufin neman spana ɗin shi, wanda ita Damori ta karɓa ta tafi da shi da nufin cewa wannan spana ɗin ba nashi ba ne. Wanda yayin da ake wannan bincike, shi wanda ake zargi ya sake shigar da sunan wani yaro mai suna Idris Abubakar ɗan Jauro, namiji ɗan shekara 17, wanda ya ce tare suka aikata wannan laifi. A nan take shi ma ba tare da ɓata lokaci ba, jami'anmu suka yi nasara suka cafke shi ɗaya wanda aka shigar da sunan shi cikin wannan kes.
Wanda bayan bincike da kuma a tambayoyi masu zurfi da aka mishi, hakan ya gwada cewa shi ɗin na tabbas ba da shi ne aka aikata wannan laifi ba. Wanda bincike mai zurfi ya nuna cewa Aishatu Abdullahi Damori ta dawo gida daga makwabta, wato gidansu Abbati kenan, kuma ta riske shi Abbati a ɗakin, yayin da ta tambaye shi me ya kawo shi ɗakin, me ya zo yake buƙata a wannan ɗaki, wanda ya ce shi spanan shi ya zo karɓa kuma ba zai fita ba sai ta ba shi wannan spana, wanda hakan ya jawo kace na ce, kuma wato ya jawo faɗa a tsakani, yadda ya kama ta da kukuwa har Allah ya sa ya kai ta ƙasa. Kuma wato wannan wuƙa da ya yi amfani da shi, wuƙa ne wanda ta saba ajiyewa a gefen kujera, wanda ya amfani da wannan wuƙa ya yanka ita wato ainihin Aishatu wanda aka fi sani da Damori.
Sunana Mustapha Adamu Isa.
Da wane suna aka fi saninka?
Abbati.
A wace unguwa?
Jeka da Kwari.
Ga shi an kawo ka nan rundunar 'yan sandan jihar Gombe, ana tuhumar ka da laifin kisan wata mata da ake kira Aisha Damori. Yaya maganar take?
Haka ne aikata.
To, gaya mana yadda abun ya faru.
Ranar Juma'a da daddare misalin ƙarfe 9, bayan na shiga gida na yi wanka na fito, sai wani mutum ya kawo gyaran mashin nashi akan chain ya zube. So sai ya ce kuma ba makanikai, sai na ce bari ina da sufanu a gida zan iya ɗaukowa amma aiki. So sai na je na ɗauko sufana, ina cikin aiki sai ga ita ta fito daga cikin gida. Sai take cewa waye ne a nan gurin? Sai na ce mata ni ne. Sai ta ce me kake yi bayan kun riga kun kulle shagon ajiye sufana? Sai na ce ina yi wani aiki ne, ya zo ya ce in taimaka masa kacin shi ya zube. So ina cikin haka ne sai ta ce in tashi in kawo mata sufana. Sai na kashi na kawo mata da hannu ta gani. Sai ta ce wannan sufana ina na ɗauko? Sai na ce Boloko ne ya bani da ran da zai tafiya, ya ce in ajiye masa. So ana cikin haka ita ce wannan sufana ba nashi ba ne, na oganmu ne, ɗanta kenan. A yi sato waye? Sai na ce a'a wallahi wannan ba nashi ba ne, da hannunsa ya bani, a cikin ɗaki ma yana kwance ya tashe ni ya bani wayan. So ana cikin haka sai ta ce in wuce in tafi, wallahi ba za ta ba da sufanan ba. Sai ta kama hanya ta shiga da shi cikin gida. Sai na zo na bawa mai mashin ɗin haƙuri, na ce kama hanya tafi kawai, wannan dama tana mana irin haka, ba ta bari mu yi aiki idan dai mun riga mun tashi a gareji. So sai mutum ya kama hanya tafi, na shiga gida na ɗauko omo ina wanke hannu akan masallaci. Sai na ga ta fito ta shiga gidanmu. Ana cikin haka da na gama wanke hannuna sai na je ina cikin duba spanner a ɗakin nata. Sai ta zo ta same ni ina cikin dubawa, sai ta ce waye ne? Sai na ce mata ni ne. Sai ta ce me ka shigo yi a ɗakina? Sai na ce har ga Allah na zo ɗaukan spanner da kika ƙwace ne. Sai ta ce in kama hanya in fita. Sai na ce ba inda zan je ni sai kin bani spanner nan. So muna cikin cacar baki da ita har ta kai ga mun fara kokuwa. Kawai sai tsautsayi ya sa na ɗau makamin jikin wajen ta kawai na amfani da shi sai na yanka ta. Shi ne abin da ya faru.
Abati, ka ɗan kwantar da hankalinka. Lokacin da kuka yi jayayyan har kuka fara cacar bakin, me ya raya maka ɗauko makami?
Gaskiya har ga Allah na ɗauko makamin a wani ta na ƙwace shi ba wai na goma da na danne ta a ƙasa. So makamin dama na danne ta jikin kujera ne. So ta ɗauko makami irin dashin nan shine ta ɗan kuskure ni a jikin riga na, ni kuma ina karɓa har ga Allah. Sai na ga sai na yanka ta. Shine abin da ya faru.
A baya ka taɓa yin aikata wani laifi irin wannan?
Yanzu ina wuƙar?
Wuƙan yana hannun 'yan sanda. Dan a ɗakin na barshi dan na tsorata.
Amma ka taɓa irin wani abu irin wannan?
Akwai batun cewa an kira ta a waya kafin ma ya zanto dama ka ce ta shiga gidanku da yake maƙwabta ne ku kuwa?
Eh, haka ne.
Waye ya kira ta a waya?
Gaskiya da maganan haka Ban sani ba, ban san komai game da wannan abun ba ni kam. Da lokacin da ma na shiga ɗakin na, waya na yana ɗakin maman nawa yana caji. Dan a lokacin da na yi ɓarnan ma waya na a jikina yana ɗakin mama yana caji.
To akwai wani abu da ya taɓa haɗa ku ne ko wani abu na haushi da ta taɓa maka kake jin haushinta dama hakan ya faru?
Gaskiya ni matan nan ban taɓa jin haushin ta ba ko misƙala zarratin. Dan abun da take mana tana nuna mana kan mu tsaya mu nema namu na kanmu ne kawai. Kar mu bi haƙƙin wani.
Ok.
Kawai mu tsaya mu nemi na kanmu, kar mu dogara da wani.
Ok, amma dama kai abokin ɗanta ne, tambaya na ɗaya kenan. Na biyu kuma, dama kana yin kalare ko baka yi?
Gaskiya ni ba na harkan kalare, ban taɓa harkan, ni ban taɓa ma shiga wani kes ba da har ta kai ga 'yan sanda.
Amma kai abokin ɗanta ne?
Gaskiya ni abokin ɗanta ne.
To yanzu ga shi abin da ya faru da kai. Ya kake ji kuma me za ka faɗa wa wasu irin masu saurin zuciya akan irin haka?
Gaskiya saurin zuciya babu kyau. Allah ya cire wa kowa kawai. Allah ya sa kowa ya daina zuciya. Kana da zuciya a daina. Har ga Allah kuma na yi nadama sosai don tun ran da abun da ya faru. Gaskiya ba na iya yin bacci har ga Allah kenan. Ina horo Allah, Allah, Allah ya cire ni daga cikin wannan masifa kawai. Allah ya shiryar da ni.
Shekarunka nawa kace?
Shekara 18.
Makaranta fa?
Na yi makaranta sama secondary school.
Yaushe ka gama sakandare?
Bana ne.
Wani kira kake da shi?
To Allah sauwaƙe.
Wani kira kake shi ga hukuma yanzu da ka shiga wannan hali?
Gaskiya da nake Allah ya taimaka min a sassauta min wannan ɓarna da ina aikata shi. Ba zan taɓa komawa baya ba. Taimaka min don Allah.
Sannan kai da waye kuka aikata wannan laifi?
Gaskiya ni kaɗai ne. Ni kaɗai ne.
Akwai wanda kuka aikata laifin tare ne?
Ba wanda muka aikata abun nan tare da shi har ga Allah.
Amma a baya akwai sunan wanda ka kira shi ko?
Eh, gaskiya wannan ya taɓa min abun, akwai abun da ya taɓa shiga tsakanina da shi dan daga niyyar taimaka masa har yayi sanadiyyar kora na a gareji. Na yi shekara ɗaya bana zuwa gun aiki.
Shi wa kenan? Shi wa?
Shi Idris ɗin.
To shine sai ka tsoma shi da wannan abu ya faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu kallo, Allah ya muku rahama. Ba shakka a cikin wannan labari akwai darasa, kuma na san cewa wasu daga cikin wasu fara jin tausayin shi wannan yaro. Ma wataƙila abu ɗaya zai iya sa wani ya ƙi jin tausayinsa shine yanda yawa wani ƙarya ya shigo da shi saboda kawai maslahar kansa. Darasi na farko da za mu ɗauka a cikin wannan labari maras daɗi shine mutum ya kiyayi amincewa mutane, ko da waɗannan mutanen makusanta ne, sawa'un makusanta ne na jini ko kuwa makusanta ne na maƙwabtaka. A da can iyaye da kakanni suna da wata al'ada, nan gidan da can gidan makwabta ne, ba su da wata alaƙa ta jini kwata-kwata, amma kuma za su haɗe su zama kamar 'yan uwa. Ta yadda mai nan gidan yana iya hukunta ɗan nan can gidan, mai nan gidan yana iya hukunta ɗan can gidan, kai ba ma iyaye ba, hatta 'ya'ya, wani babba a can gidan yana iya hukunta ɗan can gidan ya yi laifi. Kamar idan ɗaurin aure ya zo, mai can gidan yana iya ɗaura wannan mai nan gidan 'yar mai nan gidan aure. Amma yanzu fitintunu sun yi yawa, kowa ɗansa yake so, sharri ya yawaita. Duba da haka a yanzu duk irin sakewar da za ku yi da makwabta to bai dace ba, kuma ba daidai ba ne a bari ɗan makwabci ya sake wanda zai iya shiga har cikin ƙuryar ɗaki. Abin da zai tabbatar muku da cewa wannan yaron sake ya samu, duba da yanayin shekarun ita wannan baiwar Allah da kuma alaƙar shi da ita, kasancewar ta mahaifiyar abokinsa ce. Ta yi girman da zai iya jin tausayinta, ta yi girman da zai iya jin tsoron ya ɗaga yatsa ya nuna ta ko da ta masa ba daidai ba. Amma yayin da ido wa kare na wanda nake gani kullum ta shigo, aka wayi gari ya rena ta, kasancewa yana shiga gidan, ya shiga ɗakin kamar da zai shiga ɗakin mahaifiyarsa, yana kallon ta a rene, ta iya yiwuwa ma a lokacin da ya aika aikar ya je ya shawo ƙwayarsa ne ya aikata mata kisan gilla. Da wannan ne nake cewa kamar yadda na faɗi a baya kuma ina ƙara maimaitawa, a yau an waye gari mutane sun zama kamar dabbobi, dabbobin ma irin dabbobin da suke cin naman junansu. Da haka ɗan adam ya binciki hanyar da ya kamata ya taka tsantsan da mutane, ta yadda ko da a cikin dokar daji ya tsinci kansa tsakiyar zaki da kura da damisa, irin taka tsantsan ɗin da zai yi kenan. Ba ina nufin mutum ya ƙauracewa mutane kada ya mu'amalance su ba, amma abin da ya shafi sirrikanka, mu'amalarka ta yau da kullum, ka yi taka tsantsan da mutane, kada wani ya shige maka yana niƙe ka, kai mu'amala da kowa sadda sadda, saboda galibi mutanen da ake kashe su ko a cutar da su, musibar tana samun su ne ta sanadiyar sake, wato da jawo wani wanda bai kamata su jawo a jika ba, yana niƙe su ya dab da su. Haka mutane suka koma a yau, ba su zama mutane da ma'anar mutane ba, da yawa daga cikinsu sun zama mutane a ido amma kuma dabbobi a zuciya, dabbobi a mu'amala. Darasi na biyu da za mu ɗauka a cikin wannan labarin shine rai yayi arha sosai, arha tukunya, tukunyan ma ta ƙasa.
Kowa yana iya kashe rai ba tare da ya damu ba, ba tare da tunanin menene abin da zai iya samun sa ba. Ina haɗa ku da Allah, duk da yake wataƙila fushi ne ya fusgi wannan yaron kamar da ake zargi, ko kuma wata ƙwaya ya sha. Ko da a ce yana shan dukkan ƙwayar duniya, idan ya san in ya kashe za a kashe shi, shin ƙwayarsa za ta gaya masa ƙarya wannan kisan kai? Ko da a ce ya fi kowa fushi a duniya, duk fushin mutanen duniya tattara a kansa, idan ya san cewa in ya kashe ta za a kashe shi, zai iya aikata wannan kisan? Na'am, zai iya yiwuwa, amma kuma samun ire-irensa zai yi ƙaranci a wannan duniyar. Amma yadda ya kasance hukunci ya ƙaranci. Wani zai je kisan kai, a zo ana hira da shi ma wani ma bai nuna wata nadama irin wacce wannan yaro ya nuna ba. To kaga hakan zai ba wasu hasken cewa su aikata, in sun aikata hukuncin da zai same su wata wahala ce kawai ta duniya wacce bata shafi kawar da shi daga ban ƙasa ba. Yayin da wani ma zai iya ganin dan ya kashe rai, ko me ya je ya zo, ƙarshe dai zai shaƙi iskar ƴanci kuma zai ci gaba da rayuwa a wannan duniyar, abin da ya aikata ya zama tarihi kamar wanda ya kashe kare. Darasi na uku da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine mummunar ƙaddara. Mutum ya tsananta neman tsarin Allah subhanahu wataala daga mummunar ƙaddara. Shi yasa ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci ɗaya daga cikin jikokinsa Hassan ko Husaini da ya riƙa neman muguwar ƙaddara, yana cewa ka ce Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallana, ko Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina wasrif anna sharra ma qadait wa qina wasrif wadfa anna sharra ma qadait, aw kama qala rasulu sallallahu alaihi wasallam. Cewa sa wa qina wasrif anna sharra ma qadait, ma'anarsa shine ka kiyaye mu kuma ka tunkuɗe mana sharrin abin da ka kaddara mana, mummunar kaddara wacce ka kaddara mana. Saboda haka yana da kyau mutum ya nemi tsari daga muguwar kaddara. Ya tabbata cewa Annabi yakan nemi tsarin Allah daga wato mugun makwabci da muguwar mace da muguwar rana da muguwar kaddara. Saboda haka yana da kyau mutum ya yawaita roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya shiga lamarin sa ya masa luɗufi, Allah ya kare shi daga baƙar rana da baƙar kaddara. Ya Allah, ka raba mu da mugun ji da mugun gani. Bahaushe na cewa Allah ya kauda idan sani, mu kuma ba mu ce haka ba, sai dai mu ce Allah ka kaɗe mana muguwar kaddara da sauran al'ummar musulmai baki ɗaya. Domin waccan ma'anar da Bahaushe ke cewa Allah ya kauda idan sani, kamar yana cewa idan jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa ma, tunda bai same ka bai samu naka ba, ko bai samu wanda ka sani ba, kan kowa ma ya faɗa. To Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani, ka raba mu da muguwar kaddara. Ba shakka abin da ya samu wannan yaron bakar rana ce kuma bakar kaddara ce. Kuma ga dukkan alamu kamar da ya faɗa ɗin bai taɓa wani kes ba, sannan yanayinsa ya nuna cewa wannan kisan wata kaddara ce mummuna ta faɗa masa, amma hakan ya samu mabuɗi ne daga ainihin abin da ya gani ana yi a Najeriya, mutum zai kisa ba za a zartar da hukunci ba. Wallahu ta'ala a'lam. A ƙarshe muna roƙon Ubangiji subhanahu Allah ya ji kan ita wannan baiwar Allah, ya gafarta mata, ya haska kabarinta, ya sa ta huta. A waɗanda suke yin kisan kai kuma kamar shi wannan yaro, muna roƙon Allah ya sa a yi musu kisasi. Duk wanda ya kisan kai muna roƙon Allah ya taimake shi, ya mai luɗufi ta hanyar gwamnati ta waye shi ta kawar da shi daga ban ƙasa, domin gatan da ya kamata a yi musu kenan. In an ma ba su sun ci gaba da rayuwa, to ai wani zunubin suke ƙarawa kansu, kuma ga fashin Allah, sannan ga mummunan bala'i da zai ta samu sai ta bibiye su, ga damuwa da baƙin ciki, wanda ba a kashe sun su huta. Wataƙila hakan ya zai masa kafara ranar gobe alkiyama. Darasi na huɗu za mu ɗauka a cikin wannan labarin shine mutum ya kiyaye ƙullawa ɗan adam sharri. Mutum ya kiyayi ɗan adam cikin duk mu'amalar da za su yi da shi wajen yi masa abin da zai fusatar da shi ko cutar da shi. Wataƙila abin da kai wa ɗan adam ka rena abin, kana can kana bacci, shi kuma yana tunanin ya za a iya cutar da kai. Wataƙila ka manta abin da wasu shekaru, shi kuma bai manta ba. Wata 'yar kafa yake nema ya cutar da kai ya ramo gayya. Ku duba yadda wannan yaron ya so ya tsindima wancan mutumin da yake kirarin cewa ya sanadiyar raba shi da wajen aiki tsawon shekara guda a cikin kes ɗin kisan kai. Wato yana so ya jefa shi cikin wahalar da wataƙila ko da zai fita zai ɗauki shekaru a ɗaure. To kaga kenan kada ka rena shekarun wanda za ka yi wa abu, kada ka rena abin da za ka aikata masa. Yanzu mutane sun zama ababen tsoro. Bahaushe na cewa yanzu ka ji tsoron mutum sama da aljani. Ba shakka wannan maganar haka take. Mutum ya yi lalacewar da kamar yadda Sheikh Umar Sani Fagge ce, ka ji an ce ga zaki can a ƙofar gidanka ya fi ma sauƙi da ka ji an ce ga wani mutumin can a ƙofar gidanka. Ya ce domin akwai mutumin da idan shi ne ya tsaya a ƙofar gidanka, tashin hankalin da zaka shiga wataƙila na ɗauke da bam ɗin da zai tashi da kai da iyalanka gaba ɗaya. Ba shakka ɗan adam abin tsoro ne, haƙiƙa mutane sun zama ababen tsoro. Ina ƙara tsoratar da mu akan mutum ya yi takatsantsan wajen alaƙarsa da mutane. Kar ka sake ka fusata wani, kar ka sake ku kace na ce da wani, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka rabu da kowa lafiya, domin kuwa in ka cutar da wani baka san irin sharrin da yake kunshe da shi a zuciyarsa ba, baka san irin kullacin da shedan yake kitsawa a cikin zuciyarsa game da kai ba. Da haka a yi takatsantsan wajen mu'amalantar mutane. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.